Shugaba, wallahi babu yadda ban yi ba. Babu irin barazana iri-iri wanda ban yi mishi ba. Amma ya ƙi ya bani mutumin.
Yanzu suna ina?
Ya ɗauke shi daga asibiti ya koma da shi gida.
Kabiru, kar ka damu. Na san ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi. Ka yi duk iya abin da za ka yi.
Shugaba, wallahi shugaba ka yarda da ni. Abin da na gaya maka ba yanda ban yi ba don ganin na kawo mutumin nan. Amma abin babu yanda zan yi ne shugaba.
Kabiru, kar ka damu. Kawai abin da nake so kamun, za ku tafi da su, ka nuna musu gidan kwai. A cikin daren nan, su za su fito mana da shi. Ka san ba a yi wa kacaki alkawari a saba.
Gaskiya ne shugaba.
Shi isa kullum muke da tsari kala-kala. Idan abin da za mu sadaukar bai samu ta ruwan sanyi ba, za mu nemo shi ko ta wani hali. Ku je ku ɗauko makamanku. Ya zama dole a zubar da jinin uban Marwan idan har muna so mu samu zaman lafiya.
Gaskiya ne shugaba.
Marwan, ina kuma za ka kai shi? Ɗan tsaya gun Marwan da Allah, ina kuma za ka kai shi? Ɗazu muka dawo daga asibiti.
Umma Rabi, ba na gaya miki dama za mu bar garin nan ba?
Mu bar garin nan mu je ina? Kai baka ga yanayin jikin nashi ba ne?
Su Kebis farautar rayuwar mu suke, suna son dole sai sun hallaka mu.
Kebi, ba ka ce min abokin nan naka ne wanda ya taimake ka a asibiti ba?
Kin ga Umma Rabi, ki zo ki shiga mota mu tafi.
Yawa, kun gama sa kayan, za mu iya tafiya?
Eh, mun gama, za mu iya tafiya.
To. Amma fa 50,000 za ka biya.
What? 50,000? 40,000 ba muka yi da kai, masa ce 50,000 kuma yanzu?
To kai baka ganin dare yayi ne? Kuma kar ka manta fa hanyar nan da za mu fa ba ta da kyau. Sannan kuma ai baka gaya mara lafiya zaka ɗauko ba ko?
To shi kenan, saboda rashin imani dan mara lafiya na ɗauko, maimakon ka rage min sai ka ce za ka ƙara min baka 50,000.
Eh mana. Kaga kashi, fitsari, amai duka in ya tashi a cikin mota ta zai. Ko yana motsi ne?
Kai, haba bawan Allah. Sai ka ce ba a halicce ka da tausayi ba?
Baba, ki haƙuri, ni fa sana'ata nake. Malam, za ka iya biyan 50,000 ɗin ko kuma in dire kun yi gaba?
Dan Allah ya sauri mu je.
Sako su anan. Saboda ka san zan yi ƙarin mai.
Mu je, dan Allah ya sauri mu je.
Allah sauke mu lafiya.
Sannu baba.
Marwan, duk inda ka shiga, duk inda ka fake ka fito, don saboda yau ba za ka sha ba.
Da kai da mahaifinka, don yau ɗin nan sai mun tafi da shi. Don haka ina mai sanar da kai cewa ka fito da shi salin alin ka ba mu shi. Mu tafi kawai ba tare da wani tashin hankali ko a Marwan! Marwan! Guys, shiga ku duba. Marwan, kar ka yi musu da su. Ka ɗauke shi salin alin ka ba shi. Ah, yaya haka?
Kamar babu kowa a gidan nan fa. Komai da komai na gidan nan an kwashi.
Kamar yaya? To ina suka je kenan?
Wannan kafi mu sani.
Wallahi ya zan yin san da suka je.
A'a, kakka wani rantsi. Abu za ka ma wannan bayanin ka gane? Da gida za ka ma bayani, ka bari mun koma can sai ka gaya mishi. Saboda ku yan aike ne. Ka bari mun koma can sai ka mishi bayani.
In har kana son wannan jami'ar tamu ta ci gaba da samun ci gaba, sa'annan ta ci gaba da samun tagomashi, sa'annan a dinga tafiya da mu ana dama da mu, to dole dole ka ƙarfafa mu, Alhaji Mustapha.
To, Chairman, ni so nake ma san menene dalilin da yasa kuka zaɓe ni zama ɗan takara bayan muna da jigajigan 'yan siyasa masu arziki wanda ko nawa ne za su iya kashewa domin a kafa gwamnati.
Alhaji Mustapha, ba ma maganar jigajigai ko kuɗi, muna maganar cancanta ne. Sanin kanka ne duka nan wajen babu wanda ya cancanta kamar kai. Ko ba haka bane, Alhaji Bashir?
Shi ma ya san haka. Domin Alhaji Mustapha, ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Kai karan kanka ka san ka fi kowa dacewa da wannan babban matsayin na wannan mukami ɗan takarar gwamnan wannan jiha. Duba da irin mukaman da ka riƙe, ka yi minista, ka yi ambassador. Har yanzu talakawan ƙasar nan sun kasa mance irin abin alkhairi da ka shuka a wannan jiha. Da wannan dalili yasa suke ta kira ka fito, ka fito, ka fito, kai kuma ka yi biris da wannan al'amari.
Dan Allah dan Annabi ina so ku fahimce. Duk mukaman da na riƙe a baya, kar ku manta kira na akai. Na yi ambassador, na yi minista, kuma waɗannan kira na aka yi aka bani. Don haka ni a irin ra'ayina na fi ganewa da cewa a ci a'a, Mustapha ɗalibi, zo ka karɓi wannan matsayi ka riƙe shi, akan a ce yau ni na fita na tara jama'a ina gaya musu alkawarin da ba ni da tabbas ko zan iya cika shi. Shi ne magana gaskiya.
Alhaji Mustapha, kana son jihar nan da kuma ci gabanta?
Hakika ina so, sabila da ni ɗan jihar nan kuma haifaffen nan.
Alhaji Mustapha, kana tausayin talakawan jihar nan kuma kana jin su kamar 'yan uwanka?
Ƙwarai kuwa.
To ya kamata in har da gaske kake, ka ji tausayin talakawan jihar nan, ka fitar da su a cikin masifar da za su shiga.
Masifa ko?
Ƙwarai kuwa masifa. Domin idan baka tsaya ba, ko tantama babu, Audu Maye shine zai zama gwamnan wannan jihar. Haka ne?
Tabbas na san Audu Maye yana ɗabi'u munana, kuma haƙiƙa mutane suna zarginsa, ko ba haka ba, da shiga ƙungiya irin ta secret society za mu ce, ko kuma ƙungiyar zamani, wanda ya kai ga mutane fa nake cewa suna zargin cewa shi ne ya yi ajalin mutuwan ita Binta Leshi.
Wannan abu da ka faɗa ba zargi ba ne. Ko ƙur'ani ka ɗauka ka rantse a kan wannan batu, Ina tabbatar maka ba za ka yi kafara ba.
Da a ce Hajiya Binta Leshi ne za ta tsaya a jam'iyyar DPP, to da ban ga abin tashin hankali ba. Amma kamar yadda kuka faɗa, hakika idan muka yi sakaci aka sake yau wannan jiha tamu ta shiga hannun Audu Maye, lallai hakika an zalunci talakawa. Sai dai fa kuma gaskiya sai an shirya, domin mai mutum ne mai tarin dukiya kuma yana da manyan jama'a. Kada ku manta akwai abin da shi zai iya yi, mu ba za mu iya ba. Audu Maye zai iya zub da jini ko a mutu domin me akan kujerar da yake kawo ko ni wallahi ba zan taɓa yadda a ce ko da ɗigon jinin mutum ɗaya ya waɗa kaina ni Mustapha Ɗalibi ba. Wallahi na gwammace in dinga tafiya a rayuwata ba ni da abincin yau, ba ni da cin gobe, wallahi ya fi mun sauƙi a rayuwata.
Wannan gaskiya ne, domin abin da ka sani ne babu wani mahaluki da ya isa ya halicci daidai da ɗigon jinin dabba balle tana na mutum.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba ni na ce zan tsaya ba, ku ne kuka nemi in tsaya. Addu'a ta shine Ubangiji Allah ya taimake mu, mu ceci jihar nan namu, mu tsira tare, domin niyyar mu ita ce kawai mu ga mun ceci jihar nan daga hannun azzalumai.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Kuma insha Allah Allah zai tabbatar mana da hakan, domin niyyar mu ta alkhairi ne, shi kuma Allah yana tare da wanda niyyarsa ta alkhairi ce.
Insha Allah.
Alhaji Mustapha, Alhaji Sani, Ci Alheri, ku je akwai 'yan jarida sai ku yi hira da su. Sai ku je ba da mara mai magana.
Darasi, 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 darasi. Haba Salma, ki haƙuri mana ki daina kukan nan. Ki gode wa Allah ma da ba kashe shi aka yi ba.
Haba Umma, ki dube shi, a haka jira suke waya warke su tafi da shi.
Salma.
Da yaya.
Ki sani, na fi jin raɗaɗin hawayenki a kan raunin da yake jiki. Salma, duk duniya babu abin da yake tayar min da hankali. In ji sautin murya, kukan sautin muryarki yana tashi. Dan Allah abin da nake so da ke Salma, dan Allah ki haƙuri ki daina wannan kuka.
In dai kukan da nake yana sa ka ji zafi, to na daina.
Yawwa Salma, ki sani fa ni jarumi ne. Ba a mun kuka don wani ɗan ƙaramin rauni ko wani ciwo kada ya tayar miki da hankali. Ki sani duk duniya babu wacce nake so sai ke. Dan Allah dan Annabi Salma ki haƙuri ki daina kuka. Ki bari duk ranar da na mutu sai ki ta kukan ki ko Salma.
Ba za ka bata yanzu ba yaya. Insha Allah ba za ka mutu ba sai ka haifi 'ya'ya da jikoki.
Kai kuma na shiru da Allah. Kun da mutane da maganar mutuwa mutuwa mutuwa. Ba zai mutu ba insha Allah zai samu sauƙi.
Umma, Umma ina baba yake?
Babanka gashi can ya tafi masallaci ya je iya sallah iya ma addu'a Allah ya baka lafiya.
Amin amin.
Ya aiki ne?
No sir.
I hope dai ba wani abu ko?
Ba komai sir.
Apart from iyayen shi akwai wanda ya zo gaishe shi ne?
No sir.
Okay, good.
Ka zo ka tafi da shi ne? Na ce tambayar ka nake yi, ka zo ka tafi da shi ne? Salma, ya a hankali zauna. Ki zauna mana.
Ki rabu da shi Umma, so nake in ji me ya kawo shi nan. Oh, na fa manta. Ashe aiki ka zo yi ko? Ka zo wajen mai laifi.
Na zo na gaya jikin nashi yake ne.
Ka zo ka duba jikinsa? Haba ASP Sadiq. Akan me?
Jikin nasa yake yayi tsanani, ka ji daɗin kashe shi ko?
Salma, da na niyan kashe shi, ba zan taɓa harbin shi a kafaɗan shi ba. Saboda na riga da na san inda in na harbe shi ba zai san na harbe shi ba sai bayan mutuwansa.
Ƙarya kake yi. Allah ne ya tseratar da shi. Saboda niyya kai ka kashe shi, sai Allah ya tseratar da shi, baka samu inda kai niyyar harba ba.
Nawa Salma, ki je ki tambaya, idan har na ɗana ba na taɓa missing, ko tsinke kika sa sai na raba shi biyu. Kuma ya haƙuri da maganganun da na faɗa ba masu kyau ba. Na kwana.
Lafiya.
Ya Dauda, ya jikin naka?
Da Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ni ba yanka wani. Ka tafi can ka je ka nemi yayanka. Yawa.
Ya Dauda, ai dole in baka girman ka saboda Allah ya riga da ya haɗa zumunci a tsakaninmu ko?
Ya haɗa me? Ba wani abu da Allah ya haɗa. Ba wani, Allah da ya riga sa ba a auren nan ba. Yawwa, kuma kuɗin baikonka ne za a dawo maka da shi. Menene?
Haba Dauda, ka yi shiru mana. Ba ka da lafiya, ka bari ka samu sauƙi mana.
To ba barin gaya miki wani abu da kike. Wallahi ko bayan raina, ko bayan raina ban yadda a ɗaura auren Salma da wannan mugun ɗan sandan ba, matsiyaci. Mutumin da ya niyyar kashe ni, matsiyaci. Eh?
Ya Dauda, kar ka manta fa kai ma fa zuwa kuka gidan wani don ku kashe shi.
Wani muka je kashewa? Lokacin kai ka ganna a cikin gidan ko a waje muka haɗu da kai? Kai kana da shaida ko kana da wani abu da zai tabbacin ce ma kai na je kashe shi? Ka same ni a cikin gidan ne? Ai a waje ka same ni. Kai kana da wata hujja da za ta baka cewa na je kashe shi?
Salma, Allah ya ba shi lafiya. Ya Dauda, zan tafi. Idan na tashi dawowa zan dawo da ma'aikata wanda su zo ku yi magana da su. Za su dan maka wasu tambayoyi. Don Allah ka daure ka gaya musu duk abin da ka sani, kar ka ɓoye komai. Ka ji ko? Salma, ina son ganin ki a waje.
Wallahi baran je. Ki tashi ki je. Yaya, wai in je?
To tunda ta matsa dai ki ja, amma ni ba a san raina ba. Abu ɗaya kawai nake so kina ji, in kin je ki gaya masa baƙaƙen maganganu da zai ji zafi a cikin ransa. Matsiyaci kawai, dan Allah dan Annabi kar ki yadda ya je yaudare ki ku yi wani maganar soyayya da shi. Kin ji? In kuka wata maganar soyayya, gaskiya ni Allah ya isa kawai.
Salma, kar ki yadda ki zage shi. Kar ki yadda ki zage shi domin ke ma baki fi ƙarfin sa ya kulle ki ba wallahi.
Ya kulle ta? Waye ubansa ya kulle Salma? A wallahi da duk garin nan ya kama da wuta. Ya kulle ta? A